أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Da farko na ce, what is IOU? Menene ake nufi da IOU? IOU. Wani tun daga jin sunan ma zai ɗauka IOU da ake cewa kamar spelling ne na IOU shine ake haɗawa. Amma a zahiri ba shi ba ne. A zahiri IOU Turanci ne. I ne sai O W E sai U kuma ta YOU. I sai ka ba da space, sai ka rubuta O na OWE, sai ka ba da space, sai ka rubuta U na YOU. Shine IOU. Amma wani in ya ji ana IOU kawai kuma sai ga an sa IOU, sai ya ɗauka to kawai abin da ake faɗi kenan. Fatabarakar Rahman. A ɓangaren blockchain kuma, idan muka duba kamar cikin littafi The Basic of Bitcoin and Blockchain, Basics of Bitcoins and Blockchain, wanda Anthony Lewis ya rubuta. A cikin wannan littafi wanda Anthony Lewis ya rubuta, Basic of Bitcoin and Blockchain, ya fassara IOU da cewa is a tokenized representation. A what? A tokenized representation of a future asset or value. Ma'ana, wato wasu coins wa'anda aka tokenization domin su maye gurbi ko kuma a madadin wata kadara wadda za ta zo nan gaba ko kuma wasu kuɗi. Ko kuɗi wanda zai zama nan gaba ko kuma kadara. Ma'ana, coins ne ko in ce token ne wanda aka tsara shi a matsayin wato wata kadara ko wasu kuɗi wa'anda za su zo nan gaba. Coins ne, token ne wanda aka ƙirƙira domin ya zauna a matsayin wasu kuɗi ko wata kadara wadda za a ƙirƙira nan gaba wadda a yanzu haka babu ita. Misali, sai in ce ina so zan buɗe kamfanin auduga a Katsina. Wannan kamfanin auduga da zan buɗe, ban buɗe shi ba ai. Ƙila ko filin ban siya ba, sai in je in ƙirƙiri coins ko in ce token, sai in rubuta, sai in ce sunan token ɗin misali cotton, cotton na auduga, sai in ce sunan token ɗin kenan. Sai in kawo shi kasuwa a matsayin IOU, cewa duk wanda ya yadda da project ɗina na wancan kamfanin na auduga da zan yi, to ya zo ya siyi wannan coins ɗin nawa cotton. Idan kamfanina ya zama ya tabbata an gina shi ya inganta, wannan coins ɗin nawa cotton to zai yi daraja. Amma a yanzu ya fara daga $5 har zuwa inda ya kai. Idan mutane na siyan shi yadda ya kamata, darajar shi za ta dinga hawa. Idan mutane ba sa siya kuma, darajar shi za ta ci gaba da sauka. Ina fata an fahimta. So kaga duk wanda ya sa kuɗin shi ya mallaki wannan cotton ɗin, ya mallaki me? Ya mallaki hannun jari a cikin kamfanina. Na me? Na auduga. So su kuma Pi da sauran coins ko kuma asset suna baka wannan Pi ɗin ne, token ɗin nan da kaga ana sa mai Pi yana buga $48, $50, wani wurin ma a $100 yake bugawa. Za su baka shi ne a matsayin Pi na zahiri idan ya bayyana, a matsayin wata kadara ta zahiri idan ta bayyana. Idan kuɗi ne ma, a matsayin kuɗin can na zahiri idan sun bayyana nan gaba. Ina fata an fahimta. Wannan shine IOU. Sai muka ce tambaya ta gaba, why did IOU happen? Me yasa ake yin IOU? Wa'anne dalilai ne suke kawowa su sa a yi shi? Na ce it is often happen. A mafi yawan lokuta haka na faruwa ne in two situation, a muhalli guda biyu, where mostly, which are, wa'anda su ne. Na ɗaya, when a project is still under development. Idan ya zamanto project yana ƙarƙashin ƙirƙira, ma'ana ba a gama ƙirƙirarsa ba, ana cikin gina shi. Before a cryptocurrency project launches its mainnet. Kafin cryptocurrency ɗin nan su yi launching na mainnet, it may issue IOUs, za su ba da damar coins waɗanda suke a madadin IOU to allow the early investors, saboda a bawa waɗanda za su sa hannun jari da wuri-wuri dama.
Or community members, ko kuma a'a, wa'anda suka taimaka ma wannan project ya kai inda ya kai, to acquire tokens, domin su samu damar mallakar wannan tokens. Wato ku fahimci wani abu, daga cikin dalilin da ya sa ake offering na IOU shine ku community da kuka yi wahala shekara 5, shekara 6, shekara 3, shekara 2, 1 kana mining na Pi. To wani abu ko team na Pi za su yi su ga su ma sun taimake ka? Shine su baka wannan coins ɗin nasu a mafi ƙarancin farashi ka siya kafin ya shiga kasuwa ya gagare ka siya. Da kuma waɗanda suna da kuɗi da yawa suna so su yi investing, su sai hannun jari. Ina fatan an fahimta. So a lokacin da wani project yake ƙarƙashin kula, ƙarƙashin ginuwarsa, sai ya ce bari mu taimaki community members ɗinmu, bari mu taimaki community ɗinmu. Wannan coins da za mu ƙirƙira ko asset, mu ba su shi cikin sauƙi, wanda ke so ya siya tun kafin ya shiga kasuwa ya kuɗin da ƙila bai iya siya. Tunda da taimakonsu muka samu muka kai inda za mu kai. Masu kuɗi ma masu so su sa hannun jari su ma su zo su siya. A haka Pi yake buga dala 48, dala 50 har dala 100. A wannan tunanin nasu na su taimake ka ka siya cikin sauƙi, a haka yake buga wa'annan kuɗin dala 48, dala 80, dala 100. Kai kuma kana kai shi kana siyarwa naira 1,600 da 700. Shi yasa ni da kuɗi gare ni Pi sai in ta siya in tara. Ni ba zan ce wai wani kai ya siyar da Pi ɗin shi ba ko Sidra. Saboda wallahi wallahi jama'an mu ba ma jin shawara. Ba ma jin shawara. Kowa zai abin da ya ga dama, ba kai kai mai mining ba, ba kai kai mai komai ba, ba ruwanka da shi. Sadda kake cewa ka a yi lokacin zaga mutane na yi, shi yasa ba ruwana. Ni in kuɗi gare ni na ga naka ma za ka siyar sai in siya. Kai kaga za ka siyar, kai ka san matsala ka, kai kai mining ɗinka. Amma inda shawara za ka bani sai in ce riƙe abinka. Su fa suna ba da wannan farashin ne wai don su taimake ka ka saya. Kai kuma kana kaiwa ana siye a naira 1,600 shida. So yana daga cikin abubuwan da ya sa kuke jin masana manyan mentors ɗinmu suna gaya mana cewa wannan bumburutun yana lalata project. Ta yaya? Saboda ai akwai manyan investors da suke a ƙasashen waje wa'anda suna so su yi investing a Pi. Amma idan suka tafi can, Pi dala 40, dala 58, 48, 100 yake bugawa. Ga shi nan a Najeriya dala biyu, dala ɗaya ɗaya. A can yana buga dala 48, wa'anda inda mu 'yan Najeriya mun riƙe Pi ɗinmu ba mu kai shi bumburutu ba, ba inda za su samu Pi. Dole su je su sa kuɗinsu a cikin wannan IOU su siya. Saboda suna da kuɗin kuma investing suke so su yi. Dole su je su sa kuɗinsu a siya a cikin wa'annan exchanges. Kuma in suka siya a nan sun ƙara wa taimakon Pi ɗin, sun ƙara taimakon Pi ɗin wurin gina shi. Za a ga darajar sana ƙaruwa. Sai suka riƙe kuɗinsu suka ce ba wanda zai je ya siya dala 80, dala 100, dala 50, dala 40. Ga shi nan Najeriya a dala ɗaya ɗaya. Saboda haka mu samu wasu su je 'yan cikin Najeriya. Mu ba su farashi ma dala kaza kaza, duk ɗaya dala 5, duk ɗaya dala 10, su kawo mu shi arha mu siya mu tara. Magana ta gaskiya, yin haka taimakon coins ɗin aka yi, taimakon project ɗin aka yi ko lalata shi aka yi? Lalata shi aka yi. Wannan shine haƙiƙanin abin da yake faruwa da wannan bumburutun da kuke ganin ana yi. Wasu investors ne da suke so su siyi shi Pi ɗin ko Sidra ɗin, amma a can exchanges wa'anda aka ba da damar investors irin su su je su siya, dala 48, 80, 100 yake bugawa. Sai suka ji labari a Najeriya ana nan ana sai da shi dala ɗaya ɗaya, 1,700 da 600. Can kuma dala 48. Kawai sai su fara neman contact na mutanen Najeriya. A na san wane a Najeriya, na san wane a Najeriya. Da Allah za ka samu mana Pi wurin mutanenku. Shi yana can ƙasar waje ya kira 'yan uwanshi na Najeriya ya ce su sai mai Pi. In suka siya suka tura mai, shi kuma ya saida ma turawan in dollar. Ka gani yamu yamu muna kashe project ɗin. Wanda inda ba mu yi wannan bumburutun ba, dole sai ya je cikin exchanger ya siya, wannan kuma shine taimakon project ɗin. Ina fata an fahimta. Sai abu na biyu shine ya zamanto a token is not yet listed on a major exchange. Idan token ɗin ya zamanto ba a listing ɗin shi a manya-manyan exchanger ba, so wannan zai ba da dama ga IOU a trading ɗin wannan coins ɗin on decentralized exchanges, a cikin exchanges DEX. Ina fatan an fahimta. Providing a way to speculate on a token's future value, wanda wannan yana ba da dama domin a yi hasashe da haka ito ina darajar wannan coins za ta kai nan gaba. A yanzu ma bai shiga kasuwa ba, darajar sa kaza ne, nan gaba in ya shiga kasuwa nawa za ta kai? To an ƙi aje a sa hannun. Ƙila da yanzu ba abin burutun nan, da yanzu Pi a wannan ma IOU ɗin darajarsa ta kai $1,000. Da yanzu maybe darajarsa ta kai $1,000. Saboda investors ɗin dole su zo, amma yanzu duk duniya kowa ya sani ana sai da Pi $1 a Najeriya, ba ka da investor ɗin da zai je ya yi sai 'yan kaɗan. Saboda haka Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Daga nan sai na ce in cryptocurrency, idan ana maganar cryptocurrency, an IOU, shi wannan IOU is a digital promise, kamar ka ce wani alkawari ne da aka yi ma na digital, often represented as a token, wanda yake a madadi wato ainihin na wannan token ɗin da za a baka on a blockchain, a saman blockchain. It is like a digital IOU that say, "I owe you this cryptocurrency, but I will give it to you later." Kamar ka ce wa mutum ne, na yi alkawarin baka wannan coins ɗin yanzu. Na yi alkawarin baka wannan coins ɗin yanzu, amma ba zan hallasta maka shi ba sai ya shiga kasuwa. Coins ne na Pi, za ka ba da tukwicin $48, 50, 100 a exchanger. Su kuma su baka wannan coins ɗin nan gaba idan ya shiga kasuwa. Wannan shine IOU. Sai tambaya na gaba na ce, what to do when I see IOU coins? To idan na shiga exchanger he na searching ɗin Pi, he na gan shi, gashi kuma ga farashin shi. To me zan yi? Sai na ce when you see an IOU price on an exchange, idan ka bi searching ɗin wani coins ka ga farashin shi na IOU, yana nufin cewa the exchange is offering you a way to trade a future promise of a cryptocurrency. Yana nufin cewa wannan exchanger tana baka damar ka yi trading ɗin wannan currency ɗin ko kuma wannan asset ɗin zuwa nan gaba kuma su baka shi. Saboda haka yana ce think of it like this. Ka yi tunanin yadda abin ke faruwa kamar haka. Ita exchanger is promising to give you the actual cryptocurrency when it is officially released. Ta yi alkawarin za ta baka haƙiƙanin wannan cryptocurrency ɗin idan aka ba da dama ya halatta ya shigo cikin kasuwa. You, kai kuma karan kanka, you are buying this promise. Kana siyan wannan alkawarin da aka yi ma by paying the IOU price. Ta hanyar biyan wannan farashin da IOU ɗin na coins ya bayyana. Su exchanger sun ma alkawarin baka Pi guda ɗaya idan ya shiga kasuwa. Kai kuma wannan alkawarin da suka yi maka, ka ba su $48, $80, $100 akan wannan alkawarin da aka yi ma. Simply means, na ce a taƙaice dai abin da yake nake nufi shine the exchange, ita wannan exchange da kai searching ɗin Pi ka gan shi da farashin shi, owes you the cryptocurrency, ta baka wannan cryptocurrency, and you have paid upfront for that promise. Kai kuma ka biya kuɗi raw cash ga waɗannan alkawarin da aka yi ma. Su kuma idan wannan currency ya shiga kasuwa ko wannan token ya shiga kasuwa, za su baka shi. Da wannan ne wasu ke ganin IOU haramun ne saboda akwai gharar a cikin shi. Abu ne da ba a sani ba. Abu ne da ba a san zai tabbata ba ko ba zai tabbata ba. Amma ka siya. Saboda haka da shi da future trade za ka ga kusan abu ɗaya ne. Da shi da future trade kusan abu ɗaya ne. Future trade ma za ka siya abu ne, za ka siyi contract ne da sunan cewa nan gaba za a baka. Shi ne kawai. Nawa sabulu yake? ₦200 biyu. Ok? Kana ganin nan da wata 2 sabulun nan zai kai nawa? Akwai yiwuwar wannan sabulun nan da wata 2 zai iya kaiwa ₦1,000 ɗaya, amma yanzu ₦200 yake. Ok, to ga kuɗin sabulun nan guda 100, nan da wata 2 za ka bani kuɗinsu. Simply shine future trade kawai. Sadda ka ba da kuɗin wannan sabulun guda 100, sai a rubuta a baka kwantaragi da sunan cewa ka biya kuɗin sabulu guda 100, za ka ansa bayan wata 2. Sadda wata 2 ya yi, sai a baka a daidai farashin wannan lokacin. Da wannan malamai suke ganin babu tausayi cikin tafiya. Wato akwai ɗan ishkali, sai suke ganin haramcin abin. Wanda future trade ina ɗaya daga cikin waɗanda suke ganin kamar zai iya yiwuwa yana da haramci ne ko bai iya yiwuwa bai da haramci. To wannan sai malamanmu na addini. Mu karambani muke blockchain ɗin ma, amma dai wannan dai shine gaskiya. Wasu na cewa ba haramun ba ne, saboda idan an ɓoye ne, ai cryptocurrency ai ba abinci ba ne, balle ka ce an ɓoye domin jama'a su wahala. Wasu suka ce a'a.
Ai siyan abin da babu neman haramun. Ina fatan an fahimta. Wani zai ce, "To, how can I buy it? Yaya zan iya sayan IOU?" Sai na ce, to buy a cryptocurrency with an IOU price, you will need to, domin ka siyi wani cryptocurrency da hanyar IOU, kana buƙatar kai mai. Na farko, find a crypto exchange. Ka fara nemo crypto exchanger ɗin wadda take da offering ɗin wannan IOU ɗin. Look for an exchange that offers IOU trading. Ka je ka nemi exchanger wadda ta bada damar yin trading ɗin na cryptocurrencies ɗin da suke a under IOU. Na biyu, create an account. Ka je ka buɗe account. Register on the exchange and complete the necessary verification steps. Ka je ka yi register da wannan exchanger ɗin, kuma duk wani verification da ya kamata ka yi, ka je ka yi. Bayan ka yi wannan, create an account. Ka ƙirƙiri account. Register on the exchange and complete the necessary verification steps, shine kai creating ɗin account ba, sai deposit fund. Daga nan sai ka sa kuɗi. Deposit fiat currency, ka ɗibi tsabar kuɗi ka sa kamar USD ko naira. Or other crypto or another cryptocurrency, ko kuma wani cryptocurrency ɗin, ma'ana kai swapping into your exchange account zuwa ga wannan account ɗin naka na exchanger. Saboda haka sai ka shiga kai placing order, shine place an order. Muka ce use the exchange's trading platform to place a buy order. Sai kai amfani da trading platform na wannan exchanger, ma'ana farfajiyar da ake trading na wannan exchanger, sai kai placing ɗin buy order for the IOU token at the specific price. Sai ka siyi wannan token ɗin a wannan farashin da exchanger take saidawa. Saboda haka exchanges that offers IOU trade. Exchanges waɗanda suke ba da damar yin IOU suna nan da yawa, suna nan da yawa. Wa'annan wasu ne kawai na ɗan zaƙulo mana guda uku, irin su Bitstamp, irin su Binance, irin su Coinbase, Bybit, duka waɗannan da sauran exchanges da yawa. Za ka samu wannan exchanger ɗin tana offering ɗin IOU na wancan coins ɗin, sai ka samu waccan exchanger ɗin kuma ba ta offering ɗin IOU na wannan coins ɗin. So waccan tana yin na wancan, wancan tana yin na wancan, amma kuma ga wata can ba ta yin na wancan. So kowace exchanger ta danganta da daidaiton da ta samu tsakaninta da wannan kamfani da coins ɗin. Tambaya ta gaba wadda nake ganin ita ce ta ƙarshe, ita ce, so if we buy the coins, our money reach the core team? So yanzu tunda an ce core team ɗin za a taimaka. Kenan yana nufin idan muka siyi wannan coins ɗin, su wa'annan kuɗin da muka siya za su tafi hannun core team kenan su je su yi wani hidima da su? No, ba canza su ba. Whilst IOUs can be seen as an early investment, kamar yadda na gaya muku, IOU ɗin nan muna mai kallon cewa wani investment ne da ake yi na wuri. So the fund you pay for IOUs typically go to the exchanges. Kuɗinka da ka sa ka siyi wannan currency ko wannan asset kai tsaye za su tafi zuwa ga exchanger ne that is facilitating the trade, wadda take ɗaukar nauyin yin wannan trade ɗin a cikinta. So the exchange then, daga nan kuma ita wannan exchanger holds these funds, sai ta riƙe waɗannan kuɗi until the project launches, har sai an yi launching ɗin wannan project, ma'ana an shiga mainnet. So daga nan distribute the actual token to IOU holders. Daga nan ana shiga mainnet sai ta ɗauko waɗannan coins sai ta ba ma kowanne IOU holder da yake a cikinta. Duk wani wanda ya sai Pi a cikin Coinbase, idan akwai Pi a ciki, ban sani ba, idan akwai Pi a ciki. To daga ranar da ka sa kuɗi suna wurin exchanges. Ranar da duk Pi ya shiga kasuwa aka bawa Coinbase kasanta na waɗannan wa'anda suka yi investing tun farkon nan suka siye shi a IOU. Daga nan za a bata adadin wa'anda ta san an siya a wurinta, ta bi kowanne account, guda nawa ka saya? Guda biyar, ga biyar. Guda nawa ka siya? Huɗu, ga su. Guda nawa ka siya? 10, ga su. Guda 1000, ga su. Guda 100, ga su. Idan ta gama duka sai ta irga transaction fee ɗinta, shine rabanta. Wannan tsabar kuɗi kuma tunda an biya sai ta tura ma core team kuɗinsu. Ina fata an fahimta. Amma yanzu da ba a baka coins ɗinka ba kuma su ka ba kuɗi, to ba za su ba core team kuɗinka ba. Za su riƙe har sai Pi ta ce, "Coinbase, IOU na Pi mutum nawa kika samu?" Ta ce mutum 100. Coins nawa? Coins 1000. To ga coins ɗinki 1000. Kuɗinsu a farashin naira kaza sun kama naira kaza. Ita kuma sai ta zo ta raba ma wa'annan mutum 1000. Sai ta ɗauko kuɗin kuma sai ta ba da, sai ta fidda transaction fee ɗinta. Ina fatan an fahimta. So wannan shine ɗan ƙanƙanin faɗakarwa akan abin da ake cewa IOU.
Kuma IOU na Pi yanzu haka ina ganin yana buga dala 48, dala 60, dala 100 a wasu wuraren. Amma a haka za ka samu muna wulaƙantar da shi dala ɗai-ɗai. Su sun yi don su taimake mu, sun yi don su taimake mu wai. Core team su taimaka mana, ba mu da shi to mu siya a mafi ƙarancin farashi don in ya fito mu ci riba. Amma kuma sai muka zo muna siyar da shi ƙasa ga banza, wasu na zuwa suna kwashe shi. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya shige mana gaba. Sannan still na ga tambayar Malam Kabiru da ya turo da wani hoto na cewa wai swapping ɗin Pi da fiat currency. Na gan shi, irin wa'annan suna nan da yawa wa'anda lokaci ne babu, ya kamata a yi magana a kansu, amma shi ma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in yi magana a kansa. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in yi magana a kansa. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.